Assalamu alaikum wa rahmatullah. An ci amanan Nijar, an ci amanan Nijar. A hukunta maciya amanan Nijar. Su waye maciya amanan Nijar? Wasu su ce Muhammadu Isu ne, wasu su ce Bazoum Muhammadu ne, a hukunta su. To amma fa 'yan ƙasa 'yan Nijar sun mance da Salou Djibo, wanda duk wani cin amana da ake ikirarin amma Nijar shine makasudin wannan cin amana. Domin ana cewa lokacin sukunci an yi ɓanna lokacin baya, amma fa ƙarara cin amana ta Nijar da muka gani a zahiri a hili bata kai wadda Salou Djibo ya yi ba. Wallahi duk wani zarge-zarge da kuke yi akan Muhammadu Isu ko akan Bazoum, wallahi babu zahiri kamar cin amanar da Salou Djibo yi da irin satar da Salou Djibo ya suka zo suka yi. Domin ƙarara Baba Tandja ya haɗe irin miliyoyin kuɗi, miliyar miliyar ɗin kuɗin da ya bari cikin bankunan mu na Nijar, da irin mangizojin abinci da ya cika. Tsohon nan, Allah saka mashi da alheri, Allah sa aljanna ce makoma, Allah ya gafarta mu Baba Tandja. Amma Salou Djibo sai da ya fanci kalar da komi, suka sace arzikin ƙasai, hatta abincin da Baba Tandja ya bari Salou Djibo sai da suka saida shi. Amma talakan Nijar ya mance da cin amanar Salou Djibo, sai ya zo yana zargin Muhammadu Isu, muna zargin Bazoum, kamar yadda mun ƙi yin adalci mu ce a kama Salou Djibo, yana nan yana yawo cikin ƙasar mu ta Nijar. A tugume shi miliyar miliyar da Baba Tandja ya bari cikin bankunan mu na Nijar. Ana zargin Muhammadu Isu, wanda ina da yaƙini ni ban ce muku Muhammadu Isu ba a yi ɓanna ba cikin mulkinsa. Mafi zaluncin da aka yi cikin mulkin Muhammadu Isu ministrorin shi ne, mutanen shi ne da ya ba amana suka ci amana shi, shi kuma ya kasa hukunta sai ya ci amana 'yan Nijar sakamakon bai iya hukunta su ba. Haka shi ma Bazoum Muhammad da soza wannan ke zargin ya ci amanar Nijar. Ba shi mafi yawa ba shi ya ci amana ba, ministrorin lokacin Muhammadu Isu ne suka ci amanar Nijar. Shi laihin mulkin Muhammadu Isu ne sa ya shahi Bazoum Muhammad. Wallahi in akwai wani maci amana da 'yan ƙasar Nijar za su zarga, za su ji zahi, shine cin amanar Salou Djibo da ya yi. Amma fa Salou Djibo yanzu ya zama ɗangwal cikin Nijar, ba mai magana ɓannar da yi, ba mai magana Salou Djibo ya yi zalunci sai Muhammadu Isu, sai Bazoum Muhammad. Wallahi mutanen nan mu zo mu musu adalci. Ban ce muku ba su yi laifi ba, kamar yadda muke so a hukunta su akan laifuffukan su. To mu ɗauko Salou Djibo, shi ne ƙarar wanda ni da kai talakan Nijar za mu ce ya ci amanan mu. Mi Baba Tandja ya yi mai juyin mulki? Bai mai koyi ba, kuɗi ne ya gani daga Faransa. Ina kuɗaɗen da Baba Tandja ya bari cikin bankunan mu na Nijar? Su Salou Djibo sun kwashe. Don haka ni fa ina ga tagen ƙin talakan Nijar a hukunta maci amana shine a ɗauko daga shekara ta 2010 lokacin da Salou Djibo ya juyin mulki haffa zawwa yanzu lokacin shi Abdurrahman Tchiani. Ba Bazoum kaɗai za a hukunta ba, ba Muhammadu Isu kaɗai za mu talaka ma ƙazahin cin amanar Nijar ba. Salou Djibo yana da rai,